أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna muku maraba a wannan fili na filin fatawa da muke gayyato muku maluma daga wurare daban-daban domin su amsa wato tambayoyi na addinin Musulunci. A yau a wannan fili muna tare da babban malamin nan ne, Malam wato Abubakar Muhammad Mukhtar daga Adamawa State, daga garin Yola. Malam, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To a tambaya ta farko a wannan shirin shine mai tambayan yana tambaya wai ko shin malam ranar alkiyama mummunai za su ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na fatawa mai albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ana ganin sa ranar alkiyama ko in an yi tashin alkiyama a wurare guda biyu. Mumune za su gan shi a taron alkiyama, sannan kuma za su gan shi wato idan sun shiga aljanna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira. Ranar alkiyama wasu fiskokin suna masu haske kuma suna masu kallon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne fiskokin ainihin muminai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati iyanan kama tarawna al-qamara lailatal badri la tadammuna fi ru'yatihi. Za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama kamar yadda za ku ga wata ɗan daren 14, wato lokacin da ya gama cikansa. Ba za ku yi cincirindo wajen neman ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba, za ku gan shi ranar alkiyama. Amma masu ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama su ne muminai, kafirai ba za su gan shi ba. Don Ubangiji ta ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Wato al'amarin ba haka yake ba, su kafurai ranar alkiyama an tsare su, an hana su ganin Ubangiji. Wannan shi yake nuna muminai ne kawai za su gan su, za su ga Allah subhanahu wataala, amma kafurai ba za su ga Ubangiji subhanahu wataala ba ranar alkiyama. Wannan shine wuri na farko wanda muminai za su ga Allah ta'ala. Sannan haka nan a aljanna muminai za su ga Ubangiji subhanahu wataala, don Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata ayyukansu a nan duniya ba da su abun nan suna da aljanna, ita ce husna wa ziyada da kuma daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim ya fassara daɗin da cewa shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Za a baka aljanna sannan kuma za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, wanda ganin Allah kuma ya fi aljannan daɗi. Hadisi ya inganta, muminai suna cikin aljanna za su ga wani haske ya shigo musu aljanna, in sun ɗaga idonsu sai su ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Za su dinga kallon sa sai su manta da aljannan har wannan hasken ya ɓace musu idonsu na sama.
To an yaye shamakin da na'am
An yaye shamakin da ya hana a ga Allah subhanahu wa ta'ala domin a karrama 'yan aljanna.
na'am
Shi yasa mai Badawal Amana yake cewa yarahul mu'minuna bin ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil mithali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusurana ahli al-i'tizali. Wato mu'mine za su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, amma ba tare da an siffanta an kamanta yadda za a gan shi ba. Mu ba mu san yadda za a ga Allah ba, amma dai za a gan shi kuma babu cincirin da wajen ganinsa. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan aka gan shi za a manta da dukkan wata ni'ima ta aljanna, domin mai ganin Allah din ya fi wato aljannan daɗi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa almu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i min ghairi kayfin yanzilu. Tabbas mu'mini za su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ganin Allah wata ni'ima ne da Allah zai karrama muminai da ita a taron alkiyama da kuma idan sun shiga aljanna. Amma a nan duniya mutum ba zai ga Allah ba, ba kamar yadda wasu suke faɗa ba. Ba yadda za a yi ga Allah a duniya, domin annabawa ma ba su ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya ba, ballantana wani mutum daban. Annabi Musa alaihi salatu wassalam Lokacin da Allah ya magana da shi yana Turu Sina, ai ya nemi ya ga Allah subhanahu wataala. Da ya ji daɗin magana da Allah sai ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah kalle ni in kalle ka, ina son na ganka. Ubangiji ta ce masa innaka lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka taba gani na a duniya ba.
Lan tarani.
Walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka duba wannan dutsen, in dutsen ya tsaya a yanda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji ta bayyana da haskensa kamar daidai gurgudun gaban yatsa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, kawai shi kenan dutse sai digi-digi, dutse ainihin ya rushe, ya kakkarye. Shi kenan Annabi Musa shi ma ya faɗi ainihin ya so mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annabi Musa bai ga Allah subhanahu wataala ba a duniya. Haka nan zance mafi inganci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah subhanahu wataala ba lokacin da aka yi Isra'i da shi, domin an tambaye shi har ra'aita rabbak, sai ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. A wata ruwa ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi? Saboda hijabin da yake hana halittan Allah su ga Allah haske ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhu nur law kushifa la ahraqa subhatu man taha ilaihi basaru. Hijabin da ya hana ga Allah shine haske. Manzo Allah aka ce har ra'aita rabba, ya ce ra'aitu nuran, ma'ana na ga haske dai amma ban ga Allah ba. To ya ga hijabin da ya hana a ga Allah. Shi yasa wata ruwa ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na ga Allah? Ai haske ya hana na ga Allah. Wannan shine zance mafi inganci cewa Allah sama bai ga Allah da idonsa ba, sai dai Abdullahi bin Abbas ya ce ya ga Allah da zuciyarsa. Sai wasu suka je suka ƙara suka ce bi ainihi, ya ce ra'a rabbahu yana nufin bi fu'adihi, ma kaza wal fu'adu ma ra'a. To shi kuma wasu kuma suna ruwaitowa sai suka ƙara suka ce bi ainihi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani. Amma Aisha ta ce duk wanda ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Allah, kar ka gaskanta shi, bai ga Allah da idonsa ba. To idan Annabi Musa bai ga Allah ba, manzon Allah bai ga Allah a duniya ba, to babu wani kuma wanda ya kai wannan matsayin da zai ga Allah subhanahu wataala a duniya. Amma a lahira Allah zai karrama mu'minai bayin sa na gari, za su gan shi a taron alkiyama, kuma za su gan shi idan an shiga aljanna.
Wato hasken Ubangiji ne zai kona duk wani wanda a ce da Ubangijin zai bayyana.
Da zai bayyana, hasken zai kona ko ina a duniyan nan. Amma bare yayi wannan hasken ba sai an yi tashin alkiyama.
Na'am. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To shi kuma wannan mai tambayan yana tambaya ne cewa wai menene haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kanmu?
Haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu suna da yawa. Daga cikin haƙoƙinsa wajibi kai imani da shi. Wannan shine haƙƙi na farko, ka yarda cewa shi manzon Allah ne, annabin Allah ne, ka yi imani da addininsa da dukkan abun da ya zo da shi, Alƙur'ani da ainihin hadisansa. Manzon Allah sallama shine annabin da ya zo a ƙarshe, kuma shine cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallama manzon Allah ne kuma cikamakin annaba ne, wato shine akhirul anbiya'i. To tun da ya zama annabi na ƙarshe, wajibi ne kowa a duniyan nan tun daga lokacin da ya bayyana har duniya ta tashi ya yi imani da shi. Wannan shine haƙƙinsa na farko da zaka bashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nara. Ba wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umman, ko ba yahude ko ba nasare, ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face ya shiga wuta. Ma'ana ko kana da wani addinin, a ce kai ba nasare kana addinin kiristanci, ko ba yahude kana addinin yahudanci, to wannan bai isa ba. Dole sai ka bar wannan addinin ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka bi addininsa. Idan baka yi imani da shi ka bi addininsa ba, wuta zaka tafi, ko kullum kwana yini ibada kake yi. To wannan shine haƙƙinsa na farko, ka yi imani da shi, domin imani da shi shine hanyar tafiya aljanna. In baka yi imani da shi ba, to ba za ka shiga aljanna ba, makomar mutum wuta ne. Na biyu, ka yi masa da'a. Bayan ka yi imani ka yadda shi manzon Allah ne, abun da ya umarce ka da shi ka bi, ka yi masa da'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Wa zai ƙi? Manzon Allah ya ce wanda ya mini da'a zai shiga aljanna, wanda ya sa mini kuma ya ƙi shiga aljanna, ma'ana zai shiga wuta kenan. Kenan ba imani kawai ba, dole sai ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi masa da'a. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallama, to su yi kafa kafa, masifa za ta same su a nan duniya, wato shine bata, mutum ya bata ya bar hanya madaidaiciya, ya kauce wa addinin musulunci ma gaba ɗaya. Sannan kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransa idan an yi tashin alƙiyama. Wannan shine haƙƙi na biyu. Haƙƙi na uku, dole ne ka girmama shi, ka ji girmansa, ta'azimuhu, ka girmama shi. Manzala sallama Allah ya shugabantar da shi akan dukkan halitta, akan dukkan al'umma, ba ma mu nan kawai ba, har sauran annabawa da sauran al'ummatai. Duk manzala sallama shine sayyidu waladi adam, kamar yadda ya faɗa, ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamati bila fakhar, ni ne shugaban yan adam ranar alƙiyama babu alfahari.
Na'am. Hadisin Bukhari.
Hadisin Bukhari. To manzala sallama ko wannan kawai ka tina ya kai ka girmama shi. Sannan haka nan shine ya zo da wannan addinin, shine ya tsamar da kai daga wuta. Da kana ainihin ga wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Mutum yana gaba na wuta, shikenan aka aiko manzon Allah sai ya tsamo mutum daga wannan gaba ta wuta din. To wajibi ne ka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka girmama shi. Idan mutum bai san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai girmama shi ba, to wannan ba mumini ba ne. Idan mutum ya taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi ya kafurta, ko ya zage shi ko ya aibanta shi da ainihin wani aibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi ya yi ridda, hukuncinsa hukuncin kisa ne, kuma bisa zance mafi inganci ba za a karɓi tubansa ba, ko ya tuba ba za a karɓa ba, za a ainihin sare wuyansa ne, saboda al'amarin ba ƙarami ba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi kamili ne ta kowane ɓangare, ba ta inda zaka kushe a cikin al'amarinsa, ko ɓangaren halittansa, ko ɓangaren ɗabi'unsa, ko aƙidansa, ko abun da ya zo da shi, babu wani abun kushewa. Duk wani wanda ya kushe wani abu, to wannan babu imani tare da shi ne, yana son ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Sahabban manzo Allah sallama su ne babban misali wajen girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna girmama shi idan suna gabansa kamar tsuntsu ne a kansu. In yayi umarni za su yi gaggawa wajen bin umarnin, ba za su sa'a masa ba. Haka nan suke karrama shi, suke masa ainihin ladabi. Kuma abun nan Hassan bin Sabit yana cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida nisa'u. An halice ka baka da wani aibi ko kaɗan, kamar ma an halice ka yadda kaga dama ne. Ban taɓa ganin kyakkyawan mutum irin ka ba, kuma mata ba za su haifi wanda ya fi ka ba har abadan abada. To idan mata ba za su haifi wanda ya fi manzala ba, shine fi cancanta ka girmama shi. To manzala sallama Allah ta'ala ya daraja shi, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana bisa ɗabi'u masu girma. To wajibi ne mutum ya ga girman wannan abu, tunda manzo Allah ta'ala da kansa ya jinjina wa manzon Allah sallama, to wajibi ne kai ka ga girmansa, ka ga darajansa. Duk wanda baya ganin darajar manzon Allah sallama, to wannan ba mumini ba ne, akwai alaman cewa munafuki ne, ko da a zahiri ya nuna cewa shi mumini ne. Sannan abu na gaba, wajibi ne ainihin mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaji yana son sa a zuciyarsa kuma aikinsa ya nuna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hadisin Bukhari. Wato imanin ɗiyanku ba zai tabbata ba, ba zai cika ba, sai na zama na fi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da iyayensa da mutane gaba ɗaya. Mutum yana son ɗansa, yana son babansa, to ka so manzo Allah sallallahu alaihi fiye da yadda kake son wa'annan. Kai ka so manzo Allah sallallahu alaihi fiye da yadda kake son kanka. Don sai na Umar ya ce la anta ahabbu ilayya ya Rasulullah illa min nafsi. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka fi soyuwa a gare ni daga dukkan wani abu, min kulli shay'in, sai ce illa min nafsi, sai dai kaina, na fi son kaina fiye da kai. A ɗabi'ar ɗan adam ya fi son kansa fiye da kowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, ko min kulli shay'in hatta min nafsihi allati baina jambayhi. Sai mutum ya je yana son manzon Allah fiye da kowane abu har ransa, sannan imanin sa ya cika. Sannan sai na Umar ya ce wallahi la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi.
Allahu akbar.
Ya ce ya Rasulullah, wallahi yanzu al'an daga wannan maganan taka na ji kai ka fi soyuwa a gare ni akan komai har fiye da raina. Sai ya ce masa al'an ya Umar, yanzu imanin ka ya cika ya Umar. Saboda haka dole ya zama mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ƙi shi to kai ba musulmi ba ne, kafirai ne suke adawa da shi. To son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a baki ba ne, abu ne a zuciya kuma wanda gabbai za su aikata shi, ka yi shi aikace. Domin sahabbai babban samfur ne na nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kare shi, sun ba da jininsu, Sun yadda a kashe su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai za a taba manzon Allah, to su sun yadda su kare shi. Sun kare shi daga dukkan kowane irin cuta. To daga cikin alamu na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kare masa cuta, kar ka yadda wani abu ya cutar da shi, ko wani ya zage shi, ko ya aibanta shi, ko kuma ainihin wani ya zo ya ce zai cutar da shi idan yana raye, zai buge shi ko zai sare shi. Duka wannan ka ba da ranka gaba ɗaya. Duk sahabbai sun yi wannan aikin, an sassare su da sababin suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Talhatu bin Ubaidillah babban misali a yaƙin Uhud, ko ta ina sara a jikinsa yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bugi hannunsa har hannunsa ya shanye da sababin wannan. Har Abubakar yake cewa Talhatu bin Ubaidillah ya tafi da ladan wato yaƙin Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yara rajulan min ahli aljanna yamshi fil ardi falyanzur ila Talhati bin Ubaidillah. Wanda yake son ya ga wani dan aljanna yana tafiya a bayan ƙasa, to ya duba Talhatu bin Ubaidillah. Gashi da rasa, amma kuma dan aljanna ne saboda wannan aikin da yayi. To haka nan wajibi ka kare duk wani cutarwa da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk abin da za a cutar na shari'ansa ka kare shi, na sunnarsa ka kare shi. To wannan shine alaman kana son sa. Sannan uwa uba kuma ka yi masa da'a, ka bi sunnansa. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da soyayyanka gaskiya ne, da ka masa da'a. Idan kana son mutum, da'a kake masa, kana tsoron kai kuskure kar ya ga laifinka, ba ka son abin da wato za a ce ya ga laifinka, haka kake masa. Idan in dai kana son sa, ko ba wani mutum daban ma, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tsoro ko akan kuskure, in kai wani kuskure kana ga zai ga laifinka, tsorace kake saboda son sa da kake yi, saboda kada matsayin ka ya faɗi a wurin sa. Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka son manzon Allah ba wai a baki ba ne, ka so abun da yake so. Abun da yake so shine ka bi sunnansa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Ku bi sunnata, ku bi sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali. Abun da manzon Allah yake so kenan, to ka bi shi. Abun da baya so kuma shine kar kai bidi'a. Iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ka shedin ku da wato ainihin bidiyoyi, abun da aka kirkiro babu shi a addini, aka kawo shi aka shigar da shi a addini, domin wannan bidiya ne, manzon Allah baya son sa. To kaji kai ma ba ka so, shine kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To baya daga cikin alamu na nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya ce zai taron maulidi ko zai wani biki wai zagayowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun nan haifuwansa ta zagayo. A'a, da hakan din nuna soyayya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai sun riga mu ba su yi haka ba, ko manzon Allah bai bayyana hakan din ba. Wannan kuma wani abu ne da aka kirkiro shi bayan magabata sun kare, bayan magabata na gari sun kare, aka shigo mana da shi saboda koyi da Kirista. Su ma a addinin su babu wannan taro na Kirsimeti, wato na murnar haifan Annabi Isa, daga baya ne aka kirkiro musu shi. To wani kawai mu ma a addinin mu sai ya ga ya kamata a kirkiro wannan abu, aka kirkiro shi, amma sahabbai ba su san shi ba. In kai haka kuma ka zo da wani abu sabuwa addini wanda manzon Allah ba son irin wa'annan abubuwa. To tunda sahabbai ba su yi ba, mu ma ba za mu yi ba. Abin da sahabbai suka yi, sun masa da'a, sun masa ladabi da biyayya, sun karrama shi, sun bi sunnarsa, sun yi koyi da shi. To wannan shine abin da ya wajaba ainihin mu ma mu yi. Sannan yana daga cikin haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi shine ka masa ladabi. Ya zama ladabi. Yana raye in za ka yi magana da shi ba daidai ne kamar za ka yi magana da sauran jama'a ko abokaninka ba. Shi yasa Ubangiji ta ce ya ayyuhan ya lazina abun nan ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku wanda kai imani, kar ku dinga daga muryanku akan muryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana magana hankali kana daga murya, ka dinga bayyana masa magana kamar yadda kake wa sa'anka. A'a, in kai haka sai aikin ka ya ɓaci, kai baka sani ba. Ka kaskantar da muryanka. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Masu kwala maka kira ta bayan ɗakuna mafi yawancin su ba su da hankali, jahilai ne. Allah ya zarge su. Sai dai ka kaskantar da muryanka. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu har yanzu ba manzon Allah ya rasu ma akwai bukatan ka masa ladabi. Sayyidina Umar ya ji wasu mutane suna ɗaga murya a wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ake ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ji murya fa fa fa, sai ce a je a kira su. Da aka kira su ya ce a tarfa'una aswatakum inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, za ku dinga ɗaga muryanku a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ta'ala ya hana. Yace daga ina kuke? Suka ce daga Ta'if. Yace law kuntuma minal madinati la auja'tukuma darba. Yace da daga Madina kuke da sai na ji muku ciwo, zan buge ku sai na ji muku ciwo, amma na muku uzuri cewa ko daga ƙauye kuke ba daga cikin gari kuke ba, kila ba ku samu wannan ilimin ba. To saboda haka dole ne manzon Allah yana raye da ya bar duniya wajibi ke maka masa ladabi. Yana daga cikin masa ladabi in an gaya maka sunnarsa ka bi ta.
Kai tsaye ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaman ka masa ladabi kenan. Amma a gaya maka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji kamar wata magana ne irin ta sauran mutane, kamar wani mai unguwar ku ne ko wani mutum kawai haka a unguwar ku yi magana ko a kasuwa. Wannan baka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladabi ba. Ka ji maganar tana da girma, ka ɗauke ta da muhimmanci kuma ka yi aiki da ita. Wannan shine ka bi abun nan, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladabi. Amma yayi magana ka ji kana shakka ko a kai ba ruwanka da sunnarsa, wannan baka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi ladabi ba. Sannan yana daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi shine ka bi sunnarsa, kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Koyi kyakkyawa ya tabbata muku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake ƙaunan Allah, rahamar Allah, kuma yake tsoron haɗuwarsa da Allah ranar alkiyama. Ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi idan kana son rahama, ka yi koyi da shi, koyi da shi kuma ta dukkan ɓangarori, ɗabi'unsa, aƙidansa, ainihin ibadanka. A ɓangaren aƙida, kada aƙidanka ta saba da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo da wannan addini, ya zo da tauhidi, ya gyara ga yanda za a yi, ga abun da ya wajaba ka kudurta a zuciyanka. Kar ka nemi wani abu na shirka da zai je gurɓata shi. Sannan haka nan ibadunka ka gyara su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda wani abu ba muka umurce shi ba, za a mayar masa, ba za a karɓa ba. Saboda haka ibadanka ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan haka nan ɗabi'unka, Ubangiji ta dace wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'u masu girma. Bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Manzo Allah ya ce an aiko ni don in tabbatar da kyawawan ɗabi'u, in cika kyawawan ɗabi'u. Zamanin jahiliya akwai kyawawan ɗabi'u amma ba cika kowa. Manzo Allah shi ya zo ya tabbatar da su, ya cika su. To kai koyi da manzon Allah har a ɗabi'ansa. Wala kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ka zama ainihi mai tausasawa, ka zama mai tausayawa jama'a da sauransu. Wayannan a taƙaice su ne wasu daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajaba kowa ya bashi idan yana son imaninsa yayi kyau kuma lahirarsa ta kyau. Na'am.
Kamar gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma, ya ne mutum zai fahimci gaskanta shi cewa lalle na gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To gaskantawa wani abu ne a zuciya, imani, amma kuma aiki shi yake fito da shi.
Na'am.
Imani abu ne a zuciya kuma ka faɗe shi da baki, sannan gabanka su aikata. A zuciyanka ka ji 100% ka yarda manzon Allah sallama manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi, ko mutum ne ma'asumi, ba zai gaya maka wani abu wanda ba haka ba.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan hanyar shiga aljannanka ita ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ka ji wannan 100% babu wata shakka da ta shiga maka.
Mm.
Ka furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Mm.
Sannan kuma aikinka ya nuna haka, kana bi.
Mm.
Idan manzon Allah ya ba da umarni sai ka ji baka bi ba, hankalinka ya tashi, me yasa baka bi wannan umarnin ba?
Mm.
In ka saba manzon Allah, hankalinka ya tashi, me yasa ka saba manzon Allah? Sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan har a cikin zuciyanka ka ji haka, to wannan shine alaman ka gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Barakallah. Mm.
Amma ka ji ko oho abun ko me, ka ɗauke shi kamar wani mutum ne kamar sauran mutane da sauransu, bil haƙiƙa wannan imanin ka akwai alaman tambaya.
Mm. Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Kusan watakila nan muka kawo ƙarshen wannan shiri ɗin, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Za ku iya neman mu ta hanyar wato Facebook ta Wisal Hausa Facebook, insha Allah za ku same mu ta nan, sai ku turo tambayoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.